العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، على من لا نبي بعده، وهو محمد بن عبد الله، حجة المتكلمين وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم. Alhamdulillah, yawa musulmai, na godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda yake a bisa yardansa da ikonsa da ƙaddarawansa ya ƙaddara muku haɗa wannan masallaci mai albarka, ba don komai ba sai dai domin gabatar da karatu na Alkur'ani mai girma da fassara shi zuwa ga harshen Hausa saboda ainihin wannan wata mai alfarma, domin ainihin yawan fa'idodi da falala da Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara su a cikin wannan wata. Wanda yake yin haka shine makasudin wato musulmi ya san makaman aiki wajen, ko kuma ce cikin addini na musulunci. Domin musulunci ne addini ne na aiki, ba addini in mutum ya shiga ya shantake ba, a'a, hukunce-hukunce ne, hukunce-hukunce ne ana nufin cewa ga yadda za ka yi kaza, ga yadda za ka yi kaza, kaza ka bari, kaza ka bari. Idan mutum ya yi haka to sai ya samu tsira a gaban Ubangiji. Amma matuƙar mutum baya kiyaye wa'annan, ba ruwan shi daga ainihin halal da haram, sunna, mustahabbi, makaruhi, shi wa'annan duk bai sani ba. To wannan ainihin rayuwa yana zamowa cikin hatsari. Allah Zakariya ya kafa wannan ƙungiya a ƙasar nan, ya ta wa'azi har Allah ya karɓi rayuwarsa, Allah ka ji ƙan malam.
Amin.
Da shi da malaminsa na tauhidi da sauran Wato malumma da suka yi irin wannan aiki a doron ƙasa duk inda suke, waɗanda suka rasu, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansu da rahama, kurakuransu kuma ya gafarta musu. Wayanda suke tsaye akan ire-iren wannan aikin, Allah muna roƙonka ka sanya taimakonka a ciki, kuma in an yi Allah ka karɓa mana. Alhamdulillahi, jiya mun kwana akan sura ta wato 200 da wajen 27, a inda yau kenan za mu tashin Allah Maɗaukakin Sarki inda Allah ke cewa wal mutallaqatu da 8 kenan. Na'am.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء.
Na'am.
ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر.
Na'am.
وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Na'am.
وللرجال عليهن درجة. والله عزيز حكيم.
Na'am. To alhamdulillahi, a darasin da ta gabata dai idan ba mu manta ba, Allah Maɗaukakin Sarki ya nutsar da ainihin hankalinmu dangane abin da ya shafi ainihin wato rantse-rantse wanda yake ba masu ƙa'ida ba. Rantsuwa Musulunci ya shar'anta shi, amma in ya kama a rantse ɗin. Ba haka kawai ba a yi ta yin rantse-rantse ba kai ba gindi. Wannan akwai alamu na ainihin tabzilil ismillah, akwai alamu na ainihin wato kaskanta ainihin sunan Allah, wanda yake yin haka ba daidai ba. Har muka zo kan inda ainihin abin da ya danganci ainihin saki, ta inda idan mutum ya yi ila'i ma wa matarsa, ko kuma mu yi magana ya ila'i, idan ainihin ila'i ɗin nan ya kai ga ainihin ya ƙudurta a ransa cewa ainihin saki ne, to ya tabbata saki. Mun fahimci abin da ake nufi da ila'i jiya mu yi magana, ko ba haka ba? To idan mutum ya yi ila'i matarsa, idan a zuciyarsa ya yi ƙuduri cewa saki ne, to ya zama saki. Har idan ya kai wata 4 bai koma ga ainihin matan nasa nan saboda ya amfani da ita ba, za ta iya ta yi nemi bayani, shi ya faɗi abin da yake nufi. Shikenan yana nufin cewa ainihin saki ne, to shikenan ta saku. To idan ainihin ta sakun fa, ko kuma a zamantakewa dama ainihin tsakanin mata da miji sau da yawa yana faruwa, sai a yi auren kuma daga baya sai a zo a rabu. To in an rabu ɗin yaya za a yi? Shine Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana nan a yanzu kenan a gaba. Kafin nan shine malam ya ce, summa taraqal kalam ala talaq wa ma yata'allaqu bihi. Nan kuma sai yanzu aka dawo da magana akan abin da ya danganci ainihin saki da ma abin da yake rataye da ainihin saki ɗin, saki ɗin kanta da kuma abin da yake biyowa baya na hukunce-hukunce a cikin saki ɗin. Faƙala ta'ala, shine sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wal mutallaqatu, wacce ainihin an ka sake ta, matan da ainihin mijinta ya gaya mata cewa na sake ki, Allah ya ce tarabbasna ay la yantazirna, ma'ana za ta ainihin tsaya ta saurara bi anfusihinna, ita ɗin ainihin karan kanta za ta yi zama salasatu quru', ainihin zama na jini 3. Idan ainihin miji ya sake matarsa, matar ainihin za ta yi sauraro na ainihin jini 3. In ta yi jini 3, shikenan iddanta kenan ya ƙare. Miji ya zo sai ta yi aure. Don haka wannan shine ƙa'ida. Ba za a sake mata kawai shikenan kai tsaye miji ya zo neman ta ba. Sai ainihin ta yi jini 3. A malam ya ce tamtadi min hini talaq, za ta yi zama daga zaran an sake ta ɗin, za ta yi zama na ainihin jini 3. Alquru' shine jam'u Jam'u na ainihin qur'a, qara, jam'i na qar'u, shine ma'anar alqurun. In an ce alqar'u shine ana nufin jini guda. In an ce quru ainihin ma'ana jini da yawa. Ma'ana kaga kenan ba jini ɗaya za ta yi ba, ba biyu za ta yi ba, za ta yi ainihin wato jini uku. Bi fatihil kafi, wajen karantawa za ka karanta shi da ma ainihin fa'a, wato kafi ɗin nan fataha. Wa huwa at-tuhuru. Idan baka gane ba, shine ana nufin tsarki. Sai jinin ya zo, bayan ainihin jinin ya zo sai ya tsaya. In ya tsaya shine sai ta yi wanka, ta yi tsarki, shine ta yi ƙuro ɗaya. Sai ta ci gaba da zama, tana nan tana nan, sai ta ƙara wani jini. Jinin ya zo ya tsaya, in ya tsaya ta yi wanka, in ta yi wanka ta yi ƙuro biyu. Haka nan ai za ta ci gaba da zama, ainihin in wani jinin ya sake zuwa sai ta yi wanka, ta yi tsarki, shikenan ta yi jini uku. Don haka za ta yi ainihin wannan zama na tsawon ainihin sai jini uku ya zo mata, sannan bayan ya zo ɗin kowane ne sai ta yi tsarki a baya. A wila haidi ƙaulani, malam ya ce abin da ake nufi da alƙuro shine ainihin wato tsarkin bayan ta yi jinin, jinin ya ɗauke, ta yi wanka na ainihin ɗaukewan jinin wato haila, shine abin da ake nufi da ƙuro. Amma ya ce an yi maganganu guda biyu. Wani ƙaulin an ce awil haidu, ko kuma ana abin da ake nufi da ainihin alƙuro da Qur'ani ya kawo shine hailan kanta. An fahimta? Malam ya ce zance guda biyu ne. Ɗayan abin da ake nufi da ƙuro shine samun tsarki, ta jini ta yi tsarki, ƙuro. A wani kauli aka ce abin da ake nufi da ƙuro ɗin shine hailan kanta. Ina fatan mun gane. Don haka malam ya ce nan zantutuka guda biyu ne. A wal awwalu inda Malik, malam a wajen Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce wal awwalu inda Malik, a na farko wajen Imamu Malik, shi Imamu Malik ya ce abin da ake nufi da ƙuro shine a tuhuru, shine tsarkin. Jinin ya zo ta yi wanka, ya ɗauke ta yi wanka. Wajen Imam Malik shine abin da ake nufi da ƙuro. Amma waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi da ƙuro haila ɗin kanta. Wa hadha, a malam ya ce inda Malik wa huna fi madkhulin bihinna. Malam ya ce a nan ana nufin matan da ainihin aka tara da ita, da aka aure ta ɗin an tara da ita, to a nan shine za ta yi jini uku. Amma ghairihunna, amma wa'anda ainihin da aka aure ta ɗin ba a tara da ita ba, fala iddatun alaihinna, nan kam babu wata idda a kansu. Bi qaulihi, saboda ya Allah madaukakin sarki ya faɗa, famalakum alaihinna min iddatin. Wa'anda ainihin ba a tara da su ba, ka auro mace ce ta zo ainihin amarya, kawai shikenan baka tara da ita ba, kawai kuma sai aka rabu. Allah ya sauwake. To da zaran an rabu, tun da yake ba a tara da ita ba, to babu maganan ainihin sai ta yi ƙuru uku ita. Tunda ba a tara dama ana an ce a tsaya a duba ta yi jini uku ɗin nan saboda a tabbatar da ainihin, saboda ainihin a tsaya a tabbatar da cewa ainihin mahaifanta na ɗauke da wani abu na ainihin ɗa, tunda ainihin an tara da ita. To wani ba tara da ita ba, to ba shikenan ba. Don haka ainihin idan wanda ba a tara da ita ba, ba maganan ainihin cewa sai ta tsaya ta jini uku. Wa fi garihinna al'ati wasagiratun, idan ainihin wacce kuma aka ɗebe wato hailanta, an ɗebe tsammani daga hailanta, an aure ta an tara da ita, amma yanzu ita kam an ɗebe tsammani, babu ita babu sake haila saboda ta tsufa, ko kuma a'a saboda ainihin kankantanta, ita karama ce, an aure ta bata kai ainihin tana ma al'ada ba, kuma mijin ya tara da ita.
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن.
وأولاة أحمال أجلهن أن يضعن حملهن. ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
To kaga wannan ayan shine fassara abin da ainihin wato zancen mu nan yake nufi. Allah madaukakin sarki ya ce wallati lam yahidna ko?
يئسن من
Wallati ya isna Na'am, wallahi ya isna min al-mahidi.
يئسن من المحيض.
Wa'anda ainihin aka ɗebe tsammani min al-mahidi daga ainihin hailansu. Yanzu ainihin a kawai an ɗibe tsammani ita kan babu haila saboda ta yi shekaru da yawa babu haila. Ko kuma a'a saboda kankantanta bata kai da ainihin wato ta yi haila ɗin ba. Sai Allah ce faidatuhunna ko? Salasatu ashhurin. Nan su iddan su kaga kai tsaye kawai fa iddatuhunna salasatu ashhurin, iddan su su za su yi wata 3 ne kawai shikenan. Ba magana cewa ainihin jini, domin lissafin jinin ne wani za ta iya ta yi jini din bai za ta iya ta yi jini 3 bai kai wata 3 ba. Wani wata kuma ainihin kafin ta yi jini 3 din ma sai ya fi ainihin wato watanni 3 din. To amma wannan kai tsaye kawai shikenan, tunda ainihin shekaru sun yawa ko kuma a karama ce, to shikenan babu maganar ainihin lissafi da ainihin wato da jinin. Ana duba kawai ita za a dubi wato watanni ne, ta yi wata 1, ta yi wata 2, ta yi wata 3, to shikenan. Allah madaukakin sarki ya ce wala yahillu lahunna, su matan bai kamace su ba, bai cancanta a gare su an yaktumna da su ɓoye ma khalaqallahu fi arhamihinna, su ɓoye abin da Allah madaukakin sarki ya halitta cikin ainihin wato mahaifansu. An rabu da ita, tunda an rabu da ita wata ainihin sai ta ce a to tunda ya sake ni yanzu kam dama ai tana da ciki amma bai bayyana ba, karama ne. Ta ce a to tunda ya sake ni kam yanzu kam shikenan kawai zan tsaya ni ban da komai, ban da ciki. An wani namiji ma ya zo ya aure ni shikenan sai in koma wajen wancan mijin, sai ya zama ainihin ta haifi ainihin wannan ɗa kenan da ta ɓoye cikin da wancan mijin. Allah ya sauwaƙe. Alhali ba nashi ba. Don haka shine sai Allah maɗaukaki sai ya ce baya halalta su matan su ɓoye abin da yake cikin cikunansu, cikin mahaifansu, na daga abin da Allah madaukakin sarki ya halitta na cewa akwai ɗa a ciki a cikin mahaifanta. In akwai sai ta yi bayani. Ma khalaqa Allahu fi arhamihinna min alwaladi aw alhaidi, na daga ainihin abin da ke cikin wato mahaifan na ainihin ɗa, ko kuma a'a akwai hailan bai ƙara wato ba a gama jini 3 ba. Dole ne ta yi bayani ta faɗa wannan ainihin in ta imani da Allah da ranar lahira, to dole ne ta yi wannan ainihin bayani kar ta ɓoye. Allah madaukakin sarki ce ina ne in kunna yu'minu billahi wal yawmil akhir, ko matakar sun yi imani da Allah sa'annan kuma sun yi imani cewa ranan ƙarshe yana nan tafe. Idan ranan ƙarshe ya zo za a yi wa kowa hisabi cikin aikinsa. Allah maɗaukakin sarki kullum yana gargaɗin ainihin al'umma su yi hattara da ranan ƙarshe, saboda ainihin abin da ka shuka a doron ƙasar nan ranan ƙarshe nan gabaki ɗaya za a tone shi. Don haka in akwai wani abu a matsayinki na musulma kar ki ɓoye ki yi bayani. A'a jinin bai ƙare ba, a'a ainihin an sake ta ɗinnan tana ainihin ɗauke da ciki, to ta yi bayani. Bai halalta ba a matsayinki wacce ainihin kina musulma kin imani da Allah da ranar ƙarshe, to ki bayani. Allah madaukakin sarki shi isa ya ce in kuna yu'minu billahi wal yawmil akhir wa bu'ulatuhunna. Allah madaukakin sarki ya ce ai azwajihinna, amma ainihin mazajensu su wa'annan mata ɗin da ainihin aka sake su, Allah ya ce a haƙu su suka fi cancanci biraddihinna da mayar da su. Su suka cancanci su mayar da su. Kun ga ya nuna mana cewa kenan ashe saki da ake nan ba wai Allah yana so ba. Allah ba wai Allah yana so ba. Illa iyaka kawai ya kaddara ne a yi haka ɗin, saboda idan zamantakewa ɗin akwai cutarwa a ciki, to shikenan ana iya haƙura da auren. Amma kaga duk da haka sai ya ce in an sake ɗin nan, to in har ainihin ƙura ta lafa ana ganin za a iya za a mayar a je a ci gaba da zaman lafiya, to sai Allah ya ce mazajen nan nasu su suka fi cancanci da su ainihin su mayar da su.
Ay bi muraja'atihinna, su suka cancanci su mayar da su ba tare da ainihin wato hana su ba. Fi zalika, a cikin wannan ainihin yanayi da ake cikin, fi zalika nan shine yanayin da ake ciki, wannan yanayi shine na zama wato jini uku. Su ne mazajen suka fi cancanci su mayar da su fi zalika, a wannan yanayi zama da aka yi na jini uku ɗin nan, kafin jini uku nan ya ƙare, to mazajen su suka fi cancanta da su mayar da su. Don haka idan ainihin mutum ya sake matarsa kenan cikin ainihin wato jini uku nan, yana da dama ya mayar da ita. Da zaran ya ce ya mayar da ita kuma ta maidu. Da zaran ya ce ya mayar da ita ta maidu. Matuƙar ainihin ba sakin ya kai uku ba, matuƙar ainihin ba talaqul ba'ati ba, wanda ainihin ta nesanta. Don haka a yi hattara da wannan. Rannan wani ya yi tambaya kan ire-iren wannan, sai a ce sai ainihin miji ya ce ya mayar, yan uwa kuma su zo su ce a tattau ba su yarda ba. Allah ya sauwake. Za mu ji bayani a gaba ko da ba yau ba insha Allahu akan irin wannan hukunci. Allah ya samu mu dace. Allah madaukakin sarki ya ce in aradu islahan, matuƙar suka yi nufin ainihin gyara da matan da mijin sun ainihin wato sun sake komawa sun zauna suka yi nazari, sai suka duba suka ga cewa ainihin ya kamata su a mayar da auren. Allah ya ce matakar suna nufin akwai gyara wajen komawa ɗin nan, to a bar su su koma. Allah ya ce walahunna alal azwaji, iya ga ainihin wato su mazaje ɗin nan, mislul ladhi alaihinna, kwatankwacin abin da yake gare su su ainihin matan, minal huquq, na daga haƙoƙi, haƙoƙi na ainihin mazajen yana nan ainihin akan matan. Mace Allah madaukakin sarki ya wajabta mata yin biyayya wa ainihin mijinta, wanda yake yanzu ainihin lamarin ya zama ainihin Allah ya sauwake. Mata da ainihin yawa sun yi watsi da ainihin damuwa da haƙoƙin mazajensu. Kullum su ainihin sai suna duba kansu, in aka yi musu abin da bai taka karya karya ba, ainihin mijin ya dinga jin ashar kenan, ba zai tsaya ga kanta ba har ya je ga iyayenta. Allah ya sauwake. A ce mace tana zagi miji har ya kai ga zagin iyaye, to abu ya lalace, abu ya lalace. Don haka yanda kika san baki isa ki zagi uwarki ba, baki isa ki zagi ainihin miji babanki ba, to haka nan ma a shari'a baki isa ki zagi iyaye mai gidanki ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ainihin hatsari da ke cikin irin wannan na bijirewa ma ainihin wato mazaje mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi Isra'i, an yi mi'raji da shi, ya tashi daga ainihin cikin garin Makka cikin dare, mala'ika Jibrilu ya zo ya same shi cikin dare, ya gaya mishi cewa Ubangiji ya turo ni in zo in gaya maka cewa kaji babban aiki. Wai Hausa suka ce ɗan sanda ya ga gawan soja. Akwai matsala, akwai babban aiki. Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san mala'ika Jibrilu, don haka ya san abun babu wasa a ciki, ta inda za a je za a tafi saman dai shi bai sani ba, amma dai za a je insha Allah. Suka tashi daga ainihin Makka zuwa Baitul Muqaddas da ke ƙasar Falastinu a yanzu, masallacin Qudus da ake faɗa. Annabi ya ce da suka ainihin kama hanya, ya ce da suka fita, mala'ika Jibril ya zo da ainihin wani alfadari. Suna kan alfadarin nan, idan alfadarin nan ya ainihin ɗaga ƙafa, ba zai ajiye ba sai inda ainihin ganinka zai ƙure. Inda ganinka zai ƙure a can zai ajiye ƙafan shi. In ya ɗaga ɗayan kuma ya sa a can, to ɗayan ma kuma haka, nan da nan kawai shikenan sai ga su a Baitul Muqaddas. Daga Baitul Muqaddas kawai shikenan kuma sai sama. Kaga doron ƙasa ne yake tafiya da jaki ko doki ko a taka ƙasa. Wancan kuma ka barwa Allah hukuncinsa. Ai ga jirgi yana tashi. Ame ba iska ba ne? To iskan Annabi Suleiman, Allah ya ƙara masa yarda shi ma. Ai Annabi Suleiman iska yana ɗaukan sa ya tafiya da shi. To yanzu an ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je sama ta nan, me yana mamaki a ciki? Ga Annabi Suleiman yana tafiya kan iska. Don haka kawai shikenan sai ga su suka je sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shida, sama ta bakwai. Da suka je sama ta bakwai shikenan Shi mala'ika Jibrilu sai ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa taqaddam anta ya Muhammad, wuce kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Shi kan ya zo gurin dakata.
Shi mala'ika Jibrilu sai annabi ya ce masa a'a, bai kamata ya wuce ba, ci gaba, wuce, ci gaba mana. Sai mala'ika Jibrilu ya ce ainihin bai kamata ga wani ainihin halittacce ba ya wuce wannan wuri in ba kai ba.
Allahu Akbar.
Ba mai wuce wannan wurin, sama ta bakwai ba mai wucewa. Kai ne kawai Allah ya kaddara kana da daman ka wuce, don haka je ka. Kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai wuce. Yana wucewa da ya je ainihin wurin kawai shikenan sai ga kai ga ainihin al'arshi, ababen ainihin ban mamaki. Kawai sai ya ji ainihin sauti amma sai ya ɗeme. Mala'ika Jibrilu yana nan a ƙasa sai yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa inna Allaha yuhayyuka ya Muhammad. Allah maɗaukakin sarki yana gaishe ka ya kai Muhammad. Amsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Sai kama gaida Ubangiji. Sai ya ce attahiyatu lillahi, daɗaɗan ainihin gaisuwa sun tabbata ga Allah. Azzakiyatu lillahi, tsarkakun ainihin gaisuwa sun tabbata ga Allah. At-tayyibatu salawatu lillahi, kyawawa nagartattun ainihin salloli da addu'o'i sun tabbata ga Allah. Ya yi gaisuwa ko bai gaisuwa ba? Ya gaisuwa sai tsaya nan. Yana tsayawa nan sai Allah madaukakin sarki ya amsa, ya ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tsira da amincin Allah sun tabbata gare ka. Kai yanzu wani wacce shi bai yarda da Annabi Muhammad ba. La sawwake. Allah sai ya gaishe shi shi ma ya ce assalamu alaika, tsira da amincin Allah sun tabbata a gare ka ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabin, tsira ya riga tabbata gare ka. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi ta'ala, rahaman Allah su ma sun tabbata gare ka. Nan Ubangiji sai ya tsaya. Mala'ika Jibrilu yana can shi kuma ƙasa ya ji abin da yake faruwa sai ya ce ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mala'ika Jibril ce ni ko na tabbata haƙiƙa na sani babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Kuma na tabbata na sani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzonsa ne. Tahiyya ya cika. Shine aka ce in ka zo sallah in an zauna sai a karanta tahiyya. Kaga inda aka samu asalin tahiyya. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya je karɓan aini aka bashi abin da za a bashi na aiki na ibada shine salloli. Sai ya ce ainihin na idalatu ilal jannati summa talatu ila nar. An je an kai ni aljanna, an kai ni ainihin wuta, na gani. Fa idza huwa aksaru sukanuha fil janna fuqara. Sai ce sai na gani mafi yawancin waɗanda suke cikin gidan aljanna talakawa ne. Saboda ainihin dukiya yana sa ainihin ɗan adam da yawa in ba Allah wanda Allah masa rabo ba sai ya fandare. Allah ya masa dukiya ba abin da zai yi kuma yanzu yana ganin yana da dama shi sai ya kama zinace zinace. Allah ya masa dukiya yanzu yana ganin yana da dama yanzu sai ya kama ainihin shan giya. Wani musulmi ne yana da dukiya ba zai sha a garin ku ba sai da can sai ya je sha. Allah ya sani. To sau da yawa ainihin arziki yana fandarar da mutane. Don haka shi yasa kaga wanda bai da shi fa dama shi a takure a matsaye, Allah ya taimake shi kuma shikenan imani yana nan, to dan aljanna ne. Don haka Annabi ya ce yawancin yan aljanna sai na ga talakawa ne. An je an nuna min wuta sai na ga kuma ainihin mafi yawancin wanda suke zaune a cikin wuta mata ne. Allah ya sauwake.
Amin.
Aka sabai suka tambaye su me yasa, sai Annabi ya ce yakfurna li ashiratuhunna, suna ainihin kafircewa suna butulcewa ma wa dangunan ainihin mazajensu. Allah ya sauwake. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa maza fa suna da haƙoƙi a kanku, ku mata ku yi hattara da haƙoƙinsu. Ku kiyaye haƙoƙin mazajenku. Idan ba ku kiyaye haƙoƙin mazajenku ba, to shine ainihin kenan kuna kafircewa dangunan ainihin mazaje, ku wulaƙanta su, mijin ma kansa bai tsira ba, to zai kai ki shiga wuta. Allah ya kiyaye. Wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man mata wa zawjiha radin anha dakhalatil janna.
Duk ainihin wanda ta mutu, mace ne ta mutu, mai gidanta ainihin yana yarda da ita, ya yarda da ɗabi'unta, ya yarda da halayenta, annabi ya ce wannan direct kawai ta shiga aljanna. To idan ya zama kina musgunawa mai gidan fa, kina musgunawa mijin fa, kin mutu yanzu, miji na ce ai dai itu wance kam a ran shiga zai ba zai fita direct ba. Wance kam dai suka yanzu ai mu dai yanzu ana mashi taziya ne dai, amma yana cewa ai barka barka, kai Allah ya sauwake. Kaga kin tabbata yar wuta, Allah ya sauwake. Don haka mata ku yi ƙoƙari mazajen ku su yarda da ku. Idan suka yarda da ku to Allah ma yarda da ku. Idan ainihin mazajen ku sun ka kiye, wato kiye ɗabi'unku, kuma ba ku tuba kuka mutu haka, tabbacin kenan za ku shiga wuta, domin su ne mafi girman haƙƙi a kanku. Abin da yake da girman haƙƙi a kanka, idan baka sauke shi ba, Allah ba zai karɓi ayyukanka ba. Don haka Allah madaukakin sarki ya ce walahunna mithlul ladhi alaihinna, iya ainihin a kansu su mata din na haƙoƙi kwatankwacin abin da yake kansu. Don haka ku yi ƙoƙari ku sauke haƙoƙinku da Allah madaukakin sarki ya aza muku. Kuma mazajen kuna da su matan suna da nasu haƙoƙi kuma a kansu, a kanku, wanda yake da yawa mazajen ma yanzu kuma sun sake haƙoƙin. Allah ya sauwaƙe. Wani zai bar ainihin matan ita ce za ta je ta nemi wai abin da za a ci. To yanzu ana ina gida zai, ina za ka iya tsare gida? Ba zai bayi gida, ba zai tsaro ba. Hakkinka ne ainihin ka aure ta kai, in an zo ɗaura aure haka ake faɗa ai, maci da ciyarwa da muhalli da biyan buƙata. To sai zo ya zama ainihin ciyarwa ɗin babu, to za a mutu da yunwa ne? Wani ainihin kun yaya da ita, kuma ƴaƴan ba su kai inda za su yi ƙarfi je su samu abin da za ku ci ba. Da sun kai ƙarfi ne mato yanzu ainihin wancan nauyin ku na daɗin yanzu su ma ya koma kansu, su je su yi ƙoƙari su ciyar da ku. To ainihin za ka sa waɗansu yaran ƙanana ne, ba su kai inda za su yi aikin ƙarfi aljiya za su samu abin da za a ci ba. Sai ka kuma ainihin matan tana ganin ƴaƴan da za su mutu da yunwa, zai yiwu ta zauna? Sai ka ji an je an tafi ana kale. Wannan ba a azata ba. Kana nan a raye, ba wai mutuwa kai ba, ba wai lalurin da ya kai ba, kai kana nan ka ce ba za ka yi ba. A duk abin da za ka je ka yi, ka nemi halal, ka zo ka ciyar da ainihin iyalanka, wannan wajibi ne a kanka.
Kuma yana da lafiya, yana da ƙarfi.
To ka gani, wani da lafiyan shi da ƙarfin shi malam sai kama ya samo inuwa kawai wurin shantakewa. Allah ya sauwaƙe. Ya ga matarsa tana yi, to shikenan. To wannan kai ma baka sauke haƙƙin da yake kanka ba, ƙarshen ta haƙƙoƙin ne kuma za su taru zo su yawa, kai ma kuma ka dulumiya. Allah ya sauwaƙe. Don haka kowa ya yi ƙoƙari ya kiyaye nauyin da yake a kan shi. Allah madaukakin sarki ya ce walin rijali ko alaihinna darajat. Su iya ga mazajen akan ainihin har yanzu akan matansu, wato Allah ya ɗaukaka su, su ne sama da matan. Allah ne ya faɗa walin rijali alaihinna darajat. Su mazaje ɗin Allah ne kuma ya ba su ainihin darajoji akan ainihin matansu. Namiji ainihin a gaban matarsa shugaban ƙasa ne, ko ba gaba ne? To ƙarshen ta ma shugaban ƙasa me ma zai miki? Babu abin da zai miki. Amma shi fa in baki da lafiya shi da ɗawainiya, abin da za ki ci shi da ɗawainiya, abin da za tufatu shi da ɗawainiya. Ashe kaga kenan manya ne a wajen matayensu. Don haka kar ki raina mai gidanki, ko da kin ga ainihin kamar ainihin wato talaka ne bai da komai, ba abun rainawa ba ne. Allah madaukakin sarki ya san da matsayin akwai masu kuɗi, akwai kuma talakawa, amma sai ya ce walin rijali alaihinna darajat. Su ga ainihin mazajen a kansu su ma kuma akwai darajoji da Allah madaukakin sarki ya ba su. Don haka wannan daraja da Allah ya ba su ainihin ku kiyaye, ku ainihin fifita su, ku ɗaukaka su. Miji yana shigowa gida, ki ce ranka ya daɗe, barka da dawowa. Ko ba ranka ya daɗe ba ne? Ranka ya daɗe ne. Ranka ya daɗe, barka da dawowa, domin shugaban ƙasa ne a nan a gidan. Don haka Allah madaukakin
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض ومما أنفقوا من أموالهم.
Wa bima anfaqu.
وبما أنفقوا من أموالهم.
Na'am. Allah madaukakin sarki ce ƙarfafa wancan aya. Wannan aya da muke cikin, sai Allah ce ar-rijalu, mazaje, qawwamuna 'ala nisa. Au qawwamina ne? Qawwamina 'ala nisa. Mazaje ainihin qawwamuna ne ko qawwamina?
Qawwamuna.
Qawwamuna. Su ne ainihin wato, su ne wato ainihin masu ƙarfi akan ainihin matansu. Namiji shine mai ƙarfi akan ainihin matansa. Saboda menene? Bima faddala Allah bihi ba'dhum ala ba'd.
Saboda abin da Allah madaukakin sarki ya fifita su na sashe akan sashe. Allah ya riga ya fifita namiji. Wa bima anfaqu, da kuma abin da suke ciyarwa. Ƙarfin kuma ba ɗaya ba, ke mace da miji ba ɗaya ba. Wata sai ta ware ta kawo ainihin ɗan gyalenta sai ta ɗaure a cikinta, wai za su yi dambe da mai gidanta. Allah ya sauwake. Baki da wannan ƙarfin. Wai namijin in da yatsansa ba ɗaya in ya zungure ki sai ki je ki faɗi. Yatsansa ma dai. Saboda menene? Ku ba a yi ku da wannan ƙarfi na faɗa ba. Mace ba a yi ta da ƙarfin faɗa ba. Sai dai kuma zai ce, a'a, wata aya anguwanmu ta wannan yar bala'i ce. Ai idan suka kara da mai gidanta sai ta wurgar da mai gidan bayan gida. Allah ya sauwaƙe. To ana ɗaiɗaiku ne ake samu ai. Ko ba haka ba ne? Alƙallu kuma tabi'un lil aksar. Kowane lokaci ainihin wato ɗan kaɗan an za a lissafi, to dole kawai sai su bi masu yawa ɗin. Ko ba haka ba ne? Don haka aka samu wani mata ɗaiɗaiku ba wai wani abin mamaki ba ne. Za a iya samu ɗaiɗaiku, amma dai mafi yawanci mazaje su ne masu ƙarfi ɗin. Da ƙarfin tuwo, da ƙarfin kaza. Wa bima anfaqu, da kuma abin da ainihin su suke ciyar da ku, ba ku ne aka aza muku ciyarwa ba. Su aka aza musu cewa su ciyar da ku, da kuma abin da ainihin suke ciyarwa ɗin. Don haka Allah madaukakin sarki suna suke ciyar da ku, ku matan, daga ainihin dukiyoyinsu. Don haka akan irin wannan, akan wannan ma kawai ya isa ku girmama su, ya isa ku daraja su, ku karrama su, saboda Allah madaukakin sarki shi ya aza musu wannan aikin. Allah ya ce wallahu, shi lalle ne shi Allah azizun, mabuwayi ne fi mulkihi, a cikin mulkinsa. Wayannan hukunce-hukunce da yake aza wannan fa, shi mabuwayi ne, yana iya in ya ga dama da ya kafa wannan dokan, idan baka aikata ba, bala'i ya same ka tun yanzu sai a darkake ka. Yana da wannan ƙarfin. Amma saboda ainihin shi Ubangiji rahamansa da jin kansa yana rinjayen fishinsa. Shi yasa kawai. In ba don ainihin rahamansa da jin kansa yana rinjayen fushinsa ba, ai malam, duniya na gaba da an naɗe ta an gama ba. Saboda abin tsayan da 'ya'yan Adamu suke yi, amma saboda shike haƙurinsa ya rinjaya fushinsa, shikenan sai kaga aini gashi na kana ta shantakewa, kai abun tsiyan, shi ya baka arziki, shi ya baka kaza, amma a ci kuma ka saba masa, amma kuma sai ya haƙuri. Shugaban ƙasar Najeriya da zai kafa doka a ce duk kamfanonin ainihin da yake ƙasar nan, kowane kamfani sai ya biya haraji, an aza masa ainihin kaza. Wani sai wani kamfanin, daraktan kamfanin shi bai bayarwa. Za a bar kamfanin ba za a rufe ba? Za a rufe. Amma Allah fa sai ayi abun tsaye kuma yayi haƙuri. Don haka shi mabuwayi ne wajen yin ramako a kanku fa, amma ya ƙyale ku. To kar ku ɗauka cewa in ya ƙyale ku a duniya, adalcinsa kuma ba zai sa ya bar ku ba ranar lahira. Adalcinsa ba zai sa kuma a ƙyale ku ba in an zo ranar lahira. Saboda a nan ɗin fushin yarin, wato haƙurin ya rinjayi ainihin fushin. To a can kuma in an je ranar ƙarshe, a baka je annabawa ba abin da suka faɗa? Lokacin da mutane ranar tashin alkiyama wahala ya kai wahala, bala'i ya kai bala'i, musiba ya kai ainihin musiba, kowa ya imoce, an rasa inda za a yi. Ubangiji kuma ya yi tsit, bai magana da kowa ba. Al'umma kawai su ɗibi ɗi ga baki ɗaya, a je wajen annabi wannan, Annabi Adamu, ya zo ya nemi mana, ya nuna ‘ya'yansa ceto. Sai Annabi Adam ya ce, ku ba ku sani ba cewa yau Ubangiji na ya yi fushi irin wanda bai taɓa yi ba, kuma ba zai sake yi bayansa ba? Allah ya fushi. Wa zai tare shi? Bai taru ba. To idan baka kiyaye dokokinsa ba, shine ke cewa shi fa azizun ne, ranan ƙarshen fa shi mabuwayi ne fa, babu maganar sauƙi fa. Zai maka sauƙi a duniya ne kai kuma yana yi. Allah ka yi mana haƙuri. Allah ka gafarta mana. To amma ranan lahira kam, to wannan saboda yawan adalcinsa kuma ta, to idan bai cika abin da ya faɗa ba, kaga adalci bai cika ba. Ya ce kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kai a duniya kayi. Wani kuma sai ya fanɗare, sai ya ƙi. Jama'a, ku yi daidai? Ba ku yi daidai ba. To ranan ƙarshen kuma sai a ce inda za ku tafi da wanda ya ɗin ya bi dokokin Allah da wanda bai bi dokokin Allah ba, ranan kiyama kuma shikenan sai a ba su aljanna duka. Allah ya yi adalci? Bai yi ba. Don haka shi mai yawan adalci ne, zai yi adalci, adalci kuma zai tabbatu, abin da kai to shine za a yi maka. Allah ka samu iya mu yi mai kyau. Allah ya taimake mu. Alhakim kuma ainihin mai yawan ainihin hikima ne. Fi ma dabbarahu li khalqihi, cikin abin da ainihin hukunta ya ce bayinsa su yi, ku yi kaza, ku yi kaza, akwai hikima a ciki. Duk abin da Allah ya ce ka yi, malam, ainihin Inda za ka iya ka je ka yi nazari, sai ka ga ainihin amfani yana dawowa ma kanka. Jama'a, mu dubi sallah. In kai sallah kam, sallah kam kaga aiki ne. In kai ma kuma kam ma waye? Kanka. Mu kaddara ma babu lada a ciki. Mu kaddara babu lada a ciki sallah. Ba ka gani ainihin Yahudu da Nasara, wani sai ya sa gajeren wando da safe. Eh? Ita zabga gudu. In ka tambaye shi mene, ya ce yana motsa jiki. Ko ba ka ba ne? Exercise. Yawa yana exercise. To kaga jikinsa, gabobinsa suna ta ainihin motsawa har da na wahala. Amma wajen sallah fa, gabobin ba sa motsawa ne? Gwiwanka sai ya je ya dawo. Kafaɗunka sai sun je sun dawo. Wannan ya motsa, wannan ya motsa. Shi ne exercise. Gashi ka yi exercise kuma hankali ka kwance, babu tada ƙura. Wancan kuma ainihin shi sai yana exercise ɗin kuma sai ya tada ƙura. Allah ya sauke. Ƙarshen ta ma kuwa kan kwalta ma mota ya je buge shi. To kuma ya haɗa zufa, ka ji wahala. Sallah kuma sai ka yi shi tsaf. Kaga ka yi exercise. To ko ka bari a haka ma, wannan ainihin motsa jikin nan ai ya taimake ka. A kowane rana ka yi sau biyar. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya yi sallah rana a rana sau biyar zai mutu bai da wani zunubi. Mai sallah guda biyar a kowane wuni zai mutu ainihin bai da wani zunubi. Domin menene? Ya ce ainihin idan ka yi sallan safe, to abin da ka yi na ainihin zunubi cikin daren nan, kana yi sallan safe gaba ɗayan share su. Ka yi sallan azahar, abin da aka yi na sallah daga ainihin subahi zuwa azahar, zunuban da ka yi daga subahi zuwa azahar nan, na sallan azahar ya kankare shi, na la'asar ma haka, na magariba haka, na isha haka. Mutum zai mutu yana da zunubi ne? Matuƙar sallan sun amsa suna fa amma. Don haka a yi ƙoƙari a iya sallan, in an yi sallah kam, an iya ta kam, to fa ni'ima, alhamdulillahi. Don haka duk abin da Allah madaukakin sarki ya hukunta ya ce ku yi, ku sa ido ku gani zai amfanar da ku ne. Akwai hikima a ciki. Ka dubi zakka. An ce ainihin mai kuɗi dole ya fitar da zakkan ainihin abin da Allah madaukakin sarki ya bashi na dukiyan. In kuɗi ne, in dabbobi ne, in ainihin noma ne, dole sai fitar. Jama'a, in aka ɗauki zakkan nan aka bayar kam, akwai wani kamfanin Allah ne da ake tara zakkan wurin? Wanda cewa wannan kamfani zai taimaka wa Ubangiji? Babu. In an ɗauki, ka ɗauki zakka ka bayar, wai ɗan adam ne ɗan uwanka ka je ka bashi. Da ka bashi ainihin ka taimake shi, kana bashi sai ya ce, "Kai, Allah ya saka da alkhairi." Kuma Allah zai karɓa. Allah zai karɓa. To da Allah ya karɓi wannan addu'a ɗin, yanzu ainihin zakkan ya amfanar da ainihin kai ne ko ya amfanar da Allah? Ka ba wa wani sai wani ce, "Jam, Allah ya saka da alkhairi." Wannan sakai alkhairi kuma zai dawo gare ka. Ashe ka ɗauki zakka ka bayar amma kuma ya dawo gare ka. Don haka akwai hikimomin Ubangiji a cikin abin da duk ya ce ku yin nan, akwai hikima a ciki. Allah ka ba mu daman ainihin wato yi. Lokaci ya ko? To, alhamdulillah. Anan za mu takaita da fatan abubuwa da muka faɗa daidai, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladansa. Kurakurai kuma ko saboda gajiyawa na ainihin ƙarancin sani, ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Sallu ala. Wa alaikum salam.
Mutum da ya rantsuwa da zai aikata abu ba. Daga baya kuma ya aikata, mene hukunci a kan shi?
Na'am. To, wani ne yake tambaya dangane da ainihin rantsuwa, kuma mun yi magana kan rantsuwan nan aiko jiya ko? To, rantsuwan nan ya kasu kala-kala. Akwai rantsuwa wanda za ka yi domin ka hana alheri. Ba mun yi bayani ba jiya? Ka yi rantsuwa domin ka hana alheri. Wannan babu kafara ciki, babu wani abu a ciki, amma dai Allah ya gargaɗin cewa irin wannan rantsuwan makaruhi ne. Kiyaye. Akwai kuma ainihin lagawul yamin, yasashen rantsuwa. Ka zo mu tafi, wallahi ni ba zan je ba. Kaga wannan yasashen rantsuwa ne. Wannan babu komai a ciki. Abinda ainihin mutum ya yi rantsuwa a kai, sa'an nan cewa ba zai yi kaza ba ko? Cewa ba zai yi kaza ba, kuma sai je yi. To, ya wannan ainihin shine hukuncin da ya kama shi, wato zai yi azumi, a na farko zai ciyar da miskinai guda 10. Ya rantse ba zai yi kaza ba, kuma sai ya je ya yi, to zai ciyar da miskinai guda 10. Ko kuma ya yi azumin kwana 3, ko kuma ya ‘yanta ainihin baiwa. Wannan shine abin da ya kama shi. Da a zuciyanka ka rantse da gaske cewa ba zan yi kaza ba, sai kai rantsuwa.
Kuma ka kasa sai ka je kai abun, to anan hukunci ya faɗa a kanka.
Cewa menene mutum ya kamata fitar ne?
Eh?
Kamar mudu nawa ne wanda za a ciyar?
Eh, shine ciyar da miskinai guda 10. Abin da aka ce ciyar da miskinai ba kana fitar da ainihin zakan kono ba.
Yawwa,
Eh, to shine sa'i guda.
Sa'i guda.
Eh, sai 10.
10.
Eh. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ciyar wannan, misali yanzu idan zan ciyar, idan na samu almajiran nan masu bara na tara su, na saya masu abinci suka ci suka koshi, na ciyar ko ban ciyar ba?
To wanzu za ka yi zakon kono haka? Eh?
Ba za a yi.
To shi ciyarwa na shari'a in an ce ainihin ciyarwa shine abin da ainihin ake nufi, ba da mudu guda. Na'am. Okay, oh, dam shi kai ma shi tambaya na kai. Okay, ta. Na'am.
Kamar yadda mu maza yanzu za mu kiyaye lokacin sallah.
Eh?
Kamar yadda mu maza za mu kiyaye lokacin sallah.
Eh.
To yadda muke samun matsala da mataye a gida. Yanzu kamar sallar asar za mu yi 3:40.
Na'am.
Sai ka zo gidanka har kusan 5 sai ka samu suna kan wannan ana wannan ana wannan.
Eh.
Faɗa kai faɗa idan abu ba zai ci ba.
Lalle.
Sallar azahar za ka je ƙarfe 1:30. Sai a yi sallar azahar ko da kwata.
Na'am.
Sai ka zo gida wajen ƙarfe 2 sai ka samu suna nan suna ƙarfe 2:30 ma suna
Allah ya sauya. Kuma suna zaune ba aikin komai ake ba. Bai dan a ce hankali ya ɗauke. To, alal haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma cewa inna salata yana cewa ala salawati.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Na'am, Allah madaukakin sarki ce hafizu ala salawati. Ku kiyaye akan ainihin salloli. Sallan nan fa aiki ne wanda ke mai muhimmanci. Bayan mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadin Rasulullah, to babu abin da yake akan shi kuma na wanda ya kai girman ainihin sallah. To shi sai Allah ce wannan sallah da aka ce ku ɗin nan ku kiyaye shi. Ku kiyaye shi. Kai an ce salawat, salloli ku kiyaye shi, sai aka sake tamiz was salatil husba da kuma ainihin sallah ta tsakiya. Me yake nuna mana? Malamai suka ce sallan tsakiya, wani su ce la'asar, wani su ce ainihin subahi. Aqwalul mukhtalifa, zantuttuka ne daban-daban. Wasu malamai suka ce to abin da ake nufi ƙarshe nan kawai shine dukkanin salloli al-mafrudat wayannan guda biyar ɗin a kiyaye su, a kiyaye su akan lokaci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Kuma Allah ce lalle ainihin sallah da aka ce mu'minai su yi ɗin nan, da aka ce musulmi yayi, to ainihin akan mu'minai littafi ne wanda yake ainihin wato yana nan da lokuta. Ma'ana salloli yana da ainihin lokuta. Akwai sallan subahi, da zaran in alfajir ya keto to lokacin sallansa ya taso. Lokaci ne ko ba lokaci ba jama'a? Sallan azhar sai rana sai ya karkata. Da zaran da rana ya karkata lokaci ne ko ba lokaci ba? Sai a ce 12:30 ko ƙarfe 1. Idan la'asar yayi, rana ya fara sanyi, guri ya haskensa ya ɗan fatsi fatsi, lokaci ne ko ba lokaci ba? Magariba rana ya faɗi lokaci ne. Isha shafa'i ya ɓuya lokaci ne. Shine al-mawquta. Lokuta sallu aiki ne wanda aka ba wa muminai da lokaci, sai in lokacinsa yayi. Kaga kenan in lokacin yayi to tashi kai. To wannan ne malamai suka yi ta yin bayani cewa ai sallan akwai ainihin wato lalurat nata, akwai ayyul muhtari, akwai kuma ad-darurat, akwai wato zababben lokaci, akwai kuma lokaci na laluri. Zababben lokaci da kuma lokaci na laluri. Alfijir daga subahi, da zaran alfijir ya keto ya fito bau gashi nan, shikenan lokaci yayi. Zai iya yiwuwa kuma alfajir din ya keto, mutane sun anguwanku har an sa speaker an kira sallah, har mutane sun yi sallah an daddawo, kai kuma sai daga sai wani ya shiga sai tayar da kai. Kaga kai baka san abin da ke faruwa ba, kana bacci. Inda ke bacci kake kuma Ubangiji ba zai kama ka ba. To sai aka zo sai aka tayar da kai, sai gashi nan kuma guri ya riga ya haskaka amma rana bai fito ba. Tunda rana bai fito ba tukunna, shi ma lokaci ne, amma me ya kawo za a yi sallah lokacin? Laluri, saboda kana bacci baka ji ba. To ainihin ba Wani abu kike ba, ba bacci kike ba, ba komai ke ba, an yi sallan ainihin azhar.
Kuma an kiran sallah.
An kira sallah tau kunne ya ji. Har bayan an kira sallah din an zo masallacin anguwanku, kina gida kina ji har an yi sallan azhar a masallaci anan. Ke sai ki biris. Bata yi ba. Watan an gaya maka sai ta zo ta hada la'asar ma da azhar da azhar, la'asar da azhar. To ainihin lallai idan lokacin farko na la'asar ne aka yi sallan azhar, shi ma an samu lokacinsa, sai dai amma kuma laluri. Kaga kuma to kya tsaya kullum ɗabi'an ki kenan cewa kenan ke kullum laluri, kullum laluri? Eh? Bai bai. Ƙarshen ta ainihin fa kuma tunda ya zama abin wasa ne kike yi, baki ba abin muhimmanci ba, muhimmanci ba. Ki zo ki kuma Allah bai karɓa ba. Allah ya sauwake. Don haka mata a yi ƙoƙari a kiyaye salloli akan lokaci. Yin sa akan lokaci ɗin nan shine yafi ainihin yawan lada. Idan ya zo ya faru na ainihin laluri ne kuma kaga wancan wani abu ne na daban. Don haka a yi hattara da wannan, yana da muhimmanci a bawa sallah ɗin muhimmanci. Allah ya taimake mu. Sallu ala nabi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداءك وأعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا عزيز يا جبار يا غفار يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.